Ashe aljanu ne suka shiga jikin Adam A. Zango, in ji wata mata. Dangin amarya sun fatattaki 'yan bindiga a Zamfara. Wata mata wadda ba a san ko wace ce ba ta ɓallo wani sabon ruwa inda ta kawo wata magana wadda ta ɗaure wa mutane kai, cewa ba komai ne yasa Adam A. Zango ya fito yana ta furta waɗannan maganganu ba da suke haddasa rigima, sai a dalilin wasu aljanu da suka shiga jikinsa, in ji wannan mata. Har yanzu dai a kafafen sadarwa na zamani duk inda ka shiga magana ce guda ɗaya tal ake ta yayata ta, ake ta ririta ta, wato magana Adam A. Zango, inda duk inda ka shiga magana da ake yi kenan. Wannan kuma duk ya faru ne saboda irin maganganun da Adam A. Zangon ya fito ya faɗa, inda ya magana akan cin amana da abokansa da kuma yaransa suka yi masa a masana'antar Kannywood. Sannan kuma ya magana akan cin amana da matansa da ya aura suka yi masa, wato matan da ya aura ɗaya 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 har guda shida. Tun daga lokacin da Adam A. Zango ya fito waɗannan maganganu, kafafen sadarwa na zamani suka kama da wuta, wato ake ta maganar a ko'ina, duk inda ka shiga Adam A. Zango, Adam A. Zango, Adam A. Zango. Ana tsaka da haka ne kuma sai jarumin ya sake wata magana akan Dauda Kahutu Rarara, inda ya ce Rararan ya cuce shi, ya zalunce shi, ya kuma danne masa haƙƙinsa, inda wannan magana ta ƙara rura wuta akan wutar da dama can ba mutuwa ta yi ba. To yanzu dai wannan mata da muke magana a kai ta bayyana cewa ta san abin da ya sa Adam A. Zango yake ta zazzaga waɗannan maganganu kamar kanya na zuba daga bishiya. Ta ce wannan ba wani abu ba ne face sharrin aljanu mutanen ɓoye. Inda matar ta ce ita dai ba ta da suna, wato a nufinta ba sanin sunanta ne abin damuwa ba, amma abin da za ta faɗa shine abin damuwa.
Zango, ni ban da suna, babu sunana da zan iya faɗa, ka tsaya ka saurare ni. Ba abin da nake nema a gurinka. Abin da yanzu yake damunka, iska ne suka sa ka a sarƙa. Ka fidda kanka daga iska ka huta. Simple. Ba simple ABCD, ba abin da nake nema a hannunka. Dalilin da yasa ba na son yi maganin iska a social media, ƙabila ta sun mai da maganin iska shirme, amma raina maganar iska. Iskokananka sun gaya min abin da za ka yi ka fita daga sarƙa tun kafin ka sanar kana cikin wannan matsalar na sani, amma na yi gum na yi shiru. Na farko, kana da wasu irin aljanu guda biyar, dududu, muga guda su shida ne, ya su shida ne, amma jinsi uku ne. Kaga akwai wani mai kama da kai sak, shi likita ne, sunansa shi ma Adamu na duniyar Bas kenan.
To ashe dai Adam A. Zango har takwara ne da shi a cikin mutanen ɓoye, inda takwaran nashi yana can yana rayuwarsa a duniyar Bas. Ita kuma wannan duniya ko a ina take, wallahu a'lamu. Amma dai watakila duniya ce ta aljanu ba ta mutane ba. Shi yasa mutane ba su santa ba sai aljanu.
Allah halicci kowa ku biyu ne. To wannan Adamun na duniyan Bas za ka miƙa masa allura da sirinji, banda ruwan allura, allura da sirinji za ka yar a asibiti. Kafin ka yar, ka roƙi Allah ya fidda ka daga cikin wannan matsala da kake ciki na babu, da kuma duniya ta ƙi waiwayarka, da kuma farin jininka ya dawo, taurarinka su buɗe. Shi yasa yawanci in aka dasa maka kyamara kana rashin lafiya, ka gani ban ganka ba, ban taɓa sanin ka ba, ban taɓa mu'amala da kai ba. Wannan Adamun na duniyar Bas shi yake sa ka kake jinya, kuma baka san da zaman shi ba. Yau na gaya maka, ba abin da nake nema a hannunka. Ba za ma mu taɓa haɗuwa da kai ba har duniya ta naɗe, ina jin sai dai mistakenly mai clashing. Kana ji na? Na biyu, akwai wasu jinsin Fulani da kake da su, iskokane, su biyu ne, mata biyu ne, kyawawa, rangada rangada, hatta gashin su golden ne, suna da ɗan banzan kyau ba na kaɗan ba, amma matalauta ne.
Wato dai a cewar wannan mata mara suna kuma mai zayyano labarai, waɗannan aljanu da take magana a kai kyawawa su ne za su iya janyo wa Adam A. Zango talauci. Sai dai wannan mata mara suna Ta kawo hanyar da ta ce idan Adam A. Zangon ya bi, to zai kuɓuta daga wannan matsala, wato matsalar talauci da rashin kuɗi.
Shi san ka auri farar mace suke ziyartar ta, in sun ziyarce ta sai su sa maka sarƙa na talauci. Hanyoyin duk samun ka ya rufe. To yanzu idan za ka fita daga wannan sarƙa na talauci, za ka yi sadakar madara, farin madara, nono, sacrificing na nono, simple and ABCD. Na uku, akwai wasu 'yan kululluɓai haka suna da ɗan jiki, in ka kalle su kamar matan Maiduguri suke, baƙaƙe. Baƙaƙen mata ne su, ba sirara ba ne su kuma ba masu ƙiba ba ne. Baƙaƙen nan biyu matalauta ne, guda ɗaya miliyoniya ce. Duk iskokananka ne nake gaya maka. Jinsin Nafisa Abdullahi kenan, wannan iskokanan. To wannan iskan, iskar ka ce. Nafisa ba ta da iska, kwata-kwata ba ta da wani iska. Kai kake da iska, kuma wannan iskar ka ne. San da ta yi ma, ƙaunar da ta yi ma, sai suka bibiye ta suka buɗa mata harkokin samu. Kuma ta fahimci haka kamar tana musu sacrificing. Ya, ta fahimci haka.
Malama dai mara suna mai kawo labarai ta ce duk wata dukiya da nasarorin da Nafisa Abdullahi ta samu a duniya, to ta samu ne ta gurin waɗannan aljanu. Su kuma aljanun sun buɗe wa Nafisa Abdullahi ne saboda soyayyar da Adam A. Zangon ya nuna mata a baya. Ma'ana dai soyayyar Adam A. Zango ce ta sa aljanun suka taimaki Nafisa Abdullahi. A cewar wannan mata mara suna mai zayyano labarai.
To abin da nake so ka gane, zaka daga cikin maganan su masu arzikin baƙaƙen su ne millionaires ɗin da nake gaya maka. A cikin aljanunka akwai abin da suke so su ma kai. Za ka ɗauki atamfa kore da baƙi, atamfa kore da baƙi, atamfar da bai da designing da yawa, kawai black and green ne. In ka samu wannan atamfan, daga cikin zuri'arka za ka ba su kyautan guda biyu, za ka je ka ziyarce su zumunci, za ka ba Nafisa ɗaya. Dole ka nemi Nafisa Abdullahi ba. Nafisa ita bata da iska ba. Ba wani disaster da take da shi, a jikinka ma ta samu star ɗin. Ka fahimci abin da nake nufi? To amma kai idan ka auri baƙar mace, su nan iskokanan naka masu arziki za su zo su buɗa ma, za su ziyarci wannan baƙar mata. To a dabara ta ni shine yanzu yanda rayuwa ya yi tsada, kowa iya mulmula rayuwarsa yanda Najeriya no trust. Za ka kira ta ku je kanti ka siya mata atamfa green and black, ko ta kyautar ko ta sa, wannan a gabanta aka siya. Yanda ka siya mata za ka siya wa 'yan uwanka baƙaƙe mata biyu, haka siya musu su ma ka kai musu. A cikin assignment ɗinka na samun kuɗi a rayuwa, kuɗi ya yi maka wada-wada yanda kake so ka yi buro uba ka fantama. Sai kana ziyartar 'yan uwanka mata ziyara. Yana daga cikin assignment ɗin wannan aljanar taka miliyoniya. Nafisa ba ta da iska, ko an gaya mata tana da iska ƙarya ne. Ta sami iska ta dalilinka ne. Ka fahimci abin da nake nufi? Simple and ABCD ne, ban da suna.
To ƙurin ƙus au, ashe ba tatsuniya ba ce. Wannan kenan. A wani labarin kuma wasu 'yan uwan amarya sun yi bajinta sun taka rawar gani, inda suka yi kukan kura suka fitattaki 'yan ta'adda a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. A kan hanyar Talatan Mafara zuwa cikin Gusau, wasu gungun 'yan bindiga suka tarfa wasu matafiya a kan hanyar. A daidai lokacin kuma akwai wasu 'yan uwan amarya da suke kan hanyar zuwa jihar Kano, wato za su je siyan wasu kayayyakin aure a Kano. Suna cikin tafiyarsu, 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna, suka tarfa wata mota a kan hanyar wadda 'yan uwan amaryar da sauran fasinjoji suke ciki. To a kan hanyar ne 'yan bindigar suka yi yunƙurin yin garkuwa da mutanen da ke cikin motar gaba ɗayansu. Sai dai ina, 'yan uwan amaryar da sauran fasinjoji sun taka rawar gani inda suka fatattaki 'yan bindigar.
Shafin PRN Najeriya ya bayyana cewa 'yan bindigar sun tsere, amma dai an yi nasarar ƙwace bindigoginsu guda biyu ƙirar AK-47, sannan kuma ba su tafi da ko fasinja guda ɗaya ba da ke cikin motar.